Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta, ya azurta mu karɓa alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, 'yan uwa, dama karatu inda farko dai ina mana munnar zagayowar wannan wata mai girma, watan da aka haifi shugabanmu, shugaban halitta baki ɗaya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake alhamdulillah dama wancan satin muna cikin wata kuma an yi karatun Anwarul Muhammadiya, wanda yake daman wannan wata kamar yadda aka alƙawarta in ya shigo ba karatun da za a yi sai na wannan littafi na Anwarul Muhammadiya. Saboda haka duk satuttukan insha Allah in dai ba wani uzuri ba karatun da za a yi kenan. Alhamdulillah 'yan uwa, yau muna 13 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo Allah 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan August, ga watan September, shekarar miladiya ta 2025. Karatun mu na Anwarul Muhammadiya kamar yadda muka ɗauko wancan satin muka shigo, daman tun daga fara mu mun shigo fasali na farko ko kisimi na farko, kamar yadda malam mai littafin a Sheikh Yusuf Nabhani daman ya alƙawarta cewar yayi wasu makasadai makasadi makasadi, ma'ana manufa manufa guda 10. Yayi wannan manufa ta farko, makasadi na farko akan girmamawa Allah da yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da gabatar annabtarsa tun azal. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annabin Allah ne tun azal, azal kuwa ba ta da farko. Annabin Allah ne tun azal, ya kawo dalilai duk mun ji kuma daga bakin annabi, annabi da kansa ya faɗa. Allah to yayi wannan makasadi akan wayannan abubuwa, girmamawa Allah da yawa manzo Allah akan girgayen annabtarsa tun azal, da tsarkin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ayoyin da suka afku lokacin ciki da shi da lokacin haihuwarsa, da kuma shayar da shi da rainansa, da labarin aiko shi da hijirarsa da yaƙe-yaƙensa da saraya da ya aika da aiko shi da aka yi, da ya rattaba wannan kuma a bisa shekaru na hijiriya na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har izuwa wafatinsa. To wannan fasalin, wannan makasadi na farko dama ya shi mun shige shi, mun yi nisa, mun ji gabata annabtan manzo Allah tun azal, mun ji tsarkin nasabar annabi, ba abin da ya taba nasabar annabi sallallahu alaihi wasallam, tsarkaka ne tun daga mahaifinsa da mahaifiyarsa har zuwa annabi Adam. Mun ji duk wannan, mun ji ayoyi da suka afku a wajen ciki da shi, mun ji irin mu'jizozi da ayoyin da Allah ya bayyanar a wajen haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda karatunmu na sati biyu da ya gabata shine aka haihuwa. Karatunmu na wancan satin aka to an ji wayannan abubuwan da irin abubuwan da manzo Allah ya faɗa. Mun tsaya kusan a hadisi na kusan ƙarshe, hadisin Anas ɗan Malik, wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya faɗa, ya ce Allah ya girmama ni. A kusan ƙarshen karatun wancan satin wajen mana matashiya mu ci gaba da na yau. Anas ya fitar da Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa da kansa, yace ina daga girman da Allah ya yi min, Allah ya girmama ni, inji annabi da kansa, yace an haife ni abin yi wa shayi, ni da shayi na aka haife ni. Yace kuma yana daga girmamawa da Allah ya min, Allah ya girmama ni ba mahalukin da ya taba ganin halittata, ma'ana shine al'aura, ba mahalukin da ya taba gani na, wato yace wannan Allah ya girmama ni da wannan. To a magana da muka zo hadisin da muka yi na ƙarshe shine da ya kawo mana magana ta ƙarshe inda anan muka tsaya, shine maganar malamai na cewar an yi saɓani a shekara haihuwar manzo Allah, amma mafi yawan mutane sun tafi zance mafi ƙarfi mafi inganci an haifi manzo Allah a shekarar giwa. Na gaya mana duk wancan zaman na cewar an yi shekarar giwan nan, Abarhata da ya zo da giwa, duk mun yi wannan kisar a baya, ya zo zai rusa Ka'aba, Allah ya halakar da shi da ɗayan Ababil. To an yi wannan waƙi'ar a Muharram 20 ga wata. To bayan kwana 50 da yin wannan waƙi'a aka haifi manzo Allah. Yace kuma a watan da aka haifi manzo Allah shi wannan daman a watan Rabi Awwal ne, a ranar Litinin 12 daga Rabi Awwal, kaga kamar daren 12 kamar jiya kenan. Sheka abin da yasa ake zaman Maulidi 11 daren 12, saboda daman alfijir na keto 12 aka haifi annabi. To shi sa ga a wajen Maulidi ma karatun haihuwa akan tura shi tafi can kusa da asuba, saboda wannan lokacin aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wajen budowa alfijir. To anan muka tsaya karatun mu wancan, zamu dora kuma da karatun mu na yau. Wanda ƴan uwa wani na gaya mana daman a irin wannan zaman cewar daman irin wannan karatu na Anwarul Muhammad ya wannan littafin kusan yanzu a wannan zamanin kullum ma ana buƙata a dinga jin irin wayannan. Ba don wani abu ba, daman ai sun faɗa cewar abin da yake sa a karanto maka labarin wani da ya gabata saboda ina da muhimmanci abubuwa da yawa, amma mafi muhimmanci abu biyu: ka ji labarin wani wanda ya gabata don ka ƙara ta'allaka da shi, don ka ƙara sansa. To ba wanda zai ji labarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ba wanda Allah ya nufi batar da shi ba, dama bai so shi ba. Saboda Allah, kamar da annabi ke faɗa, Allah ya jubalci ɗan adam Da san abin da yake da kyau, da san abin da yake da sadaukantaka, da san abin da yake da wani abu wanda ba kowa yake da shi ba. To ba mahalukin da ya kusa da abin da Annabi Muhammad yake da shi. To shi kaga in ka ji labarin manzo Allah, to wannan dole zaka so shi sallallahu alaihi wasallam, sai da wanda Allah ya batar da shi kuma, ko kuma yanzu saboda bala'in zamani a sawa mutum kiyayyar manzo Allah ta wata hanyar da shi kansa bai san kinsa yake ba. Eh, yanzu yana faruwa sai ga mutane da yawa, ga mutum ya zo wai shi yana tutiyar ma addini yake wa aiki, amma bai san addini yake ruguzawa ba. Saboda a cikin kuma lokacin da yake ganin addini yake wa aiki, idan ka dubi duk a mu'amalarsa, a duk abin da ya ɗauko na cewa yana addinin aiki, yana nuna abubuwan da idan dai aka tafi a kansu to zai rage ko zai sarayar ko zai ƙasƙantar ko zai rage darajar manzala a zuciyar wanda yake ji. To ka rage darajar annabi ko ka ƙasƙantar da ita ko ka cire ta, me kai wa addini kenan? Ina ruwan Allah da wata sallarka ko azuminka ko me? Manzala da kansa ya faɗa, saboda manzala shari'i ne, shine kuma adalci, ba abin da ya zo manzala bai faɗa ba. Kamar yadda Allah ya faɗa, ma farradna fil kitabi min shay'in, ba mu rage komai daga littafin nan na alqur'ani ba. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da ya rage, saboda zaman manzo Allah shine dan aiken Allah, shari'i ne. Eh, shari'i ne, Allah ya aiko shi ya zo ya kawo shari'a. To ba wani abu da Allah ya aiko annabi ya zo da shi bai ba da wannan abin ba, ya bayar, ya ba da duk abin da Allah ya aiko shi da shi, ya ba da shi. Idan kana wani mutum da wani mutum zai kudirin cewar ga wani abu muhimmi ko ba muhimmi ba na addini, abu ne addini, amma manzo Allah bai riskar da shi ba, to yana tuhumar annabi da bai isar da aiken da Allah ya bashi ba. Wannan ko ba zai yi ba. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka, Allah ya gaya mana to ba abin da annabi bai bayar ba. To fiye da wannan ma manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam. Muna ji a wajen sahabban manzo Allah zaka ga suna faɗa abubuwa na mugayyabat, wanda yake wannan daman ba kowa ne zai ɗauka ba, kamar yadda manzo Allah dama ya faɗa, Allah ya aiko ni da ilimi kashi uku. Kashi na farko in gaya kowa da kowa, shari'a kenan. Kashi na biyu ya ce wanda na ga hankalinsa zai ɗauka in gaya mar, wanda hankalinsa ba zai ɗauka ba ba zan gaya mar ba. Kashi na uku ko ya ce wannan daga ni sai Ubangiji na, ba wanda zai iya ɗaukan wannan. To kaga ko a wannan kashi na biyun wanda wani ne zai iya ɗauka, wani ba zai iya ɗauka ba. Ai duk ana ji a sahabban manzo Allah abu da yawa na mugayyabat, ma'ana abubuwan da ba su afku ba, manzo Allah ya ba da labarin su zo a irin daidai da annabi ya ba da labari. Wani ma annabi ya ba da labarin amma ba kowa ya gaya ba, ko kuma ya faɗa a gaban kowa amma ba kowa ne ya cafi ya fahimci abin da annabi yake nufi ba. Sai na Ali da yawa irin wani na afkuwa, a zo da an yi abu ce da manzo Allah ya faɗa. Yace annabi ya faɗa, ba abin da manzo Allah ya faɗa ba, saboda shi ya riƙe duk abin da annabi ya faɗa. Abu Huraira wanda yake da manzo Allah ya malamince masa, ya masa addu'a nan da ya mar, yana riƙe komai, yana faɗan ba abin da manzo Allah ya faɗa da ya manta, na riƙe shi. Sai dai ina tsoron ba za a iya fahimta ta ba in shiru, ba zan faɗa ba, amma ba abin da bai faɗa ba. Kuma annabin Allah ne, kamar da su malamai sufaye masana Allah suke faɗa, suke cewa kaifa ma yakunul murabbi yakunul murabba. Yadda malami yake to haka fa almajirin sa yake. To waye malamin manzo Allah? Allah ne. To shi sa ilimin manzo Allah irin na Allah ne. Annabi sai in dai bai so ba. Yanzu misali kamar abin da ya afku, na shafa mana irin wannan zama namu, wata ran manzo Allah ya fito tun daga sallar asuba, aka yi sallar asuba ya hau munbari ya dinga huɗuba. Aka gama huɗuban nan, aka azhar ta yi, ya sauko, aka yi azhar ya koma, ya ci gaba da magana, aka yi la'asar ya sauko, aka yi la'asar ya koma, magariba ta yi ya sauko, aka yi magariba ya koma kan mumbari, lokacin isha ya sauko, aka yi sallar isha ya koma kan mumbari. To a wannan lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba abin da bai faɗa ba. Sai na Ali ke cewa ba abin da manzo Allah bai faɗa a wannan ranar ba, sai dai wanda ya riƙe ya riƙe, wanda bai riƙe ba bai riƙe ba. Yace amma tun daga farkon duniya har zuwa a tashi alkiyama, ya ce ba abin da manzo Allah bai faɗa ba. Ba abin da bai faɗa ba. Wani zai mamaki a wuni ɗaya, to ai saboda me? Saboda manzo Allah almajirin Allah ne. Abin sayar na Allah ne. Yanzu Allah yana cewa ma faradna fil kitabi min shay. Abdullahi bin Abbas saboda irin tsananin sanin Alqur'ani ya ce wallahi da raƙumi na zai bata a daji ba wanda zan tambaya ina yake, kawai Qur'ani zan karanta in nemo inda yake in je in ɗauko. Kaga shi sanin sa ya kai wannan. To ashe akwai komai a Qur'ani sai dai ba gane ba. To haka magana annabi komai yana ciki sai dai ba a fahimta ba. Amma manzo Allah ba abin da nasa baya ciki. To kaga sanin labarin sa to zai sa a ƙara ta'allaka da shi, a ƙara son sa, wanda yake kuma wannan shine tsagwarin imani. La yu'minu ahadukum hatta akuna habba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wa walidihi wan nasu ajma'in. Ba wanda zai imani sai ya ji ya fi so na da duk abin da Allah ya yi. To.
To kuma sannan daman tunda annabi ya faɗa ba wanda zai imani sai ya so, to ashe sannan a nan imani ke karuwa, wanda duk ya fi ka san annabi ya fi ka imani. In ka bi mutum san annabi ka fi shi imani, wannan kada. To shi sa ashe ana buƙatar irin wannan karatun ko da yaushe ma. Allah ya taimake mu akan wannan. To a karatun mu za mu ci gaba yau shike cewa wa an ibn Abbas, an kafa daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare su, kala ya ce wulida sallallahu alaihi wasallam yawmal ithnaini, ya ce an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ranar Litinin, wastun bi a yawmal ithnaini, an bashi annabta ma ranar Litinin, wa kharaja muhajiran min Makkata ila al-madinati yawmal ithnaini, ya fita daga Makka zai je Madina ranar Litinin, wa dakhala al-madinati yawmal ithnaini, ya shiga Madina ma ran Litinin, wa rafa al-hajara yawmal ithnaini, ya daga hajar al-aswadi tun a Makka da ake rigima, wata rigima ta taba afkuwa tun kan a bashi annabta ne ma wannan, ya aka yi rigima a Makka, suna ta rigima, ana nema a fara yaƙe-yaƙe Qurayshawa, Hajar al-Aswad ya fito daga jikin Ka'aba, aka ce wa zai mayar, kowace kabila ta ce ita za ta mayar, saboda ita ce a haƙu da wannan ɗakin Allah, wannan su ce mu ne a haƙu da wannan gida, ai mu ne wanda yake masu shayar, muke shayar da masu alhazai, mu muke kaza, mu ne a haƙu, wayannan masu ce su ne a haƙu. Rigima ta rincaɓe, suka rasa yadda za su yi, aka ce kowace in ta ɗauka ta za tana ganin ita ce duk ta yi wannan ta samu wannan ɗaukakar, wacce kuma ‘yar uwarta tana ganin ba za ta bar ta samu wannan ɗaukakar ba. To sai suka yi ittifaki, suka ce tunda mun rikice, mun rasa wanda zai sa mana wannan, mun rasa yadda za mu yi wannan, to mu zo mu zauna mu ba wa Allah zaɓi, tunda gashi muna ɗakin Allah, mu zauna duk wanda ya fara shigowa daga waccan ƙofar wanda yake ita ce ƙofar suke ce mata Babu Salam, ƙofar aminci, wanda yake ta nan ƙofa ake shigowa ma za a umra, da ƙofa tana nan ana mata alama, yanzu cinkoso da yawan mutane shine yasa ba za a yi wannan saboda mutuwa ake a nan ma, amma ana so mai umra zai shigo ya fara shigowa ta nan. Suka ce mu zo mu zauna, duk wanda ya fara shigowa da wannan ƙofa mun yadda shi ya zo ya sa mana Hajar Aswad, ko daga ina yake. Ana zaune, na rage sauti. Ana zaune kawai, suna zaune suna wannan abun, shikenan kawai suna zaune sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ta ƙofar. Sai suka ce hadha huwal aminu, hadha al-aminu, ga amintacce nan ya shigo, mun yadda da mun wannan ai aminu ne, amintacce ne, saboda irin halayya mai kyau da amana irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun a kafin a aiko shi annabta, daman suka sa masa aminu, saboda shi suke ba amana, sai aje suka bai, suka ce mun yadda ya zo ya raba mana rigima. Manzo Allah ya zo ce me ya faru, aka ce gashi gashi gashi, ce to shikenan ai ba wani abu ne, idan Hajar Aswadin gashi. Manzo Allah ya ɗauko mayafinsa mai albarka ya shimfida, ya ɗauki Hajar Aswad ya dora, ya ce ke wannan kabila zo kama nan gefen, ke wannan kabila kama nan gefen, ke wannan kabila, duk kabilun ya kira suka kama gefen, ya ce ku dago, suka dago suka zo gindin inda za a sa, ya ɗauka da hannunsa ya mai da shi, ya ce ba wata rigima, kowa da shi aka sa. To shine, to wannan abun ma da ya afku ranar Litinin ya afku. Yana jero mana abubuwan da suka afku ranar Litinin. Wa kaza, haka nan ya ce, haka nan Abdullahi Abbas ya ce, haka nan ma fatahu Makkata, budin Maka da aka yi shi a shekara ta 8 daga hijira, ya ce shi ma ya afku, manzo Allah ya shigo ya buɗe Maka ranar Litinin. Mun sha yin labarin budin Maka a nan, domin budin Maka ba yaki akai ba. Manzo Allah ya zo da rundunar da mutanen Makka ba za su iya da wannan rundunar ba. Mun aka ce yaki za a yi zai murkushe su gaba ɗaya. Saboda ya to mutumin da manzo Allah ya fito da shi daga Madina ma kawai, ya mutanen da manzo Allah ya fito da su banda wanda suka tare shi hanya wajen mutum 60,000. To banda wanda suka ringa tare su a hanya, wannan sun zo, wayannan sun to, wayannan sun to, ko zan ka ce a wayanda babu a sahabban manzo Allah gaba ɗaya ɗan kaɗan ne. Saboda kuma shekara manzo Allah, shekara hijira, a hijirar manzo Allah a lokacin shekara 8 daga hijira, kusan saura shekara 2 manzo Allah ya wafati, addini ya gama yin ƙarfi. To shi sa ya shigo maka a wannan lokacin ba yaƙi akai ba, shi sa ake cewa fatahu Makka, buɗin Maka. Da dai ya Qurayshawa sun ce za su tara annabi da yaƙi, to da zai yaƙe su domin ya shirya, amma ba sai sun san cewar wannan rundunar ba za su iya da ita ba. To wannan buɗin Maka ma an yi shi ne ranar Litinin. Wani zulu suratul Ma'ida yawmul isnain, haka nan suratul Ma'ida ta sauka ranar Litinin. To wayannan abubuwa na manzo Allah da yawa duk sun afku ran Litinin, ran Litinin, ran Litinin aka haife shi. Wasu abubuwan ma nan bai faɗe su ba, ran Litinin aka haifi manzo Allah, kaga bai faɗi wafatin sa ba, wafatin manzo Allah ma ran Litinin ne. Haka Isra'i da ake da manzo Allah ran Litinin ne. Ƙarshe duk Litinin manzo Allah. Menene sirrin da yake cikin wannan abubuwa ake wa manzo Allah ran Litinin? Saboda Allah yana so ya nuna maka kasancewar manzo Allah shine na biyu daga Allah sai annabi. Shi sa Shehu Rabi Allah Shehu Ibrahim Allah ya kara da gare wata kace da yake cewa wa sirruhu fi sinaini wa zaka sirrun azali. A sirrin manzo Allah ma yana cikin Litinin, saboda biyu na biyu na biyu, saboda manzo Allah shine na biyu daga Allah sai shi.
Kamar da duk gasu mawaka, shi ba kansa Yusuf Nabhani yana faɗa a cikin Ɗaibatul Gara'in yana cewa fawqaqallahu wal baraya wara'u ko anta farkon baitin na wanda yake cewa illatul kauni kunta anta walau laka ladamat bi gaibi hal ashiya'u. Yace na manta farkon baiti, amma ƙarshen baitin na biyu ke cewa fawqaqallahu wal baraya wara'u, Allah dai kawai yake burbushin ka ya Rasulullahi, amma kowa yana ƙasa, ba Allah ba, ba wanda yake gaba da kai. To shi sa duk abubuwan manzo Allah suke faruwa ran Litinin, ran Litinin, saboda sirrin da yake ciki na Litinin na cewar manzo Allah shine na biyu, isnaini kuma daman biyu kenan. To shi sa komai nasa yake fara ran Litinin. Wani Abdullahi bin Amr bin al-As, an kaɓo daga Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya ƙara yadda a gare su, kala ya ce kana bi marar zaharani rahibun, ice akwai wani waje da ake ce masa marar zaharani, akwai wani rahibun, wani mai irin bauta na Yahudawa, yusamma ana kiransa Isa, sunansa Isa, man ba irin Isa na Annabi Isa ba, shi wannan Isan za ku gani da sada aka rubuta ba da sun ba, yawa Isa sunansa, min ahli Sham, yana daga mutanen Sham. Wa kana yaqulu, ya kasance yana cewa yushaku an yulada fikum ya ahla Makkata mauludun, ya ce wallahi ya kusanta ya ku mutanen Makka a haifo wani abin haihuwa, tadinu lahul arabu, Laraba duka sai sun bi shi, waya mulkul ajama, zai kuma mallaki baibayi, haza zamanu, ya ce wala wannan zamanin sa ne. Fa kana la yuladu min Makkata mauludun, ba ya zama ba a haifi wani abin haihuwa a Maka ba, illa wa yas'al anu, sai ya tambaya an haifi wani abin haihuwa, a ce eh an haihu, sai ya je ya ga wannan abin haihuwa. To da ya je ya gani, ko kuma ya tambaya me aka gani da za a haife shi, a ce ba a ga komai ba, to sai san ba shi ba ne. Falamma kana sabihatul yawm allazi wulida fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yayin da ranar wayewar garin daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana ran Litinin aka haifi annabi da asuba, to ranar Talata kenan, haraja sai ya fito, haraja Abdul Muttalib, sai Abdul Muttalib ya fito hatta ata Isa, ya zo wajen wannan bokan, wannan kai mai ibadar na Yahuda, ya zo wajen sa, fanadahu, ya kiransa, ya wane, ya wane, ya kira shi, fa asharafa alai, sai ya leko daga sama ta wata taga ta, sai ya leko alaihi, ya leko ga Abdul Muttalib. Fa qala Isa, yana lekowa sai ya ce da Isa kun, sai ya ce Isa nan sai ya ce Abdul Muttalib kun abahu, zama kai ne babansa, na san ka zo ka bar labari ne an haifi abin haihuwan nan, wallahi jiya na gani an haifi annabin ƙarshen zamani, ka zama kai ne babansa. Faƙala faƙad wulida zalikal mauludu, sai ce wallahi an haifi wannan abin haihuwan nan, allazi kuntu uhaddisukum anhu yawmal isnaini, wanda nake baku labari da shi za a haife shi ranar Litinin, waye ba asu yawmal isnaini, za a aiko shi ranar Litinin, waye mutu yawmal isnaini, zai yi wafati ranar Litinin. Ƙala, sai Abdul Muttalib ya ce wulida li al-lailata ma'al subhi mauludun, sai ce wallahi an haifa min a wannan daren tare da asuba, daidai huɗu alfijir an haifa min abin haihuwa. Ƙala, ya ce fa ma san mai taho, to me ka ambace shi abin haihuwar, me ka sa masa suna a ranka, me zaka sa masa suna? Ƙala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, sai ce na sa a raina zan ambace shi Muhammadu. Shi da mun Abdul Muttalib Allah ya kimsa masa ana haihuwar manzo Allah, sai ya ce saboda irin abubuwan da ya gani a cikin manzo Allah, da irin abubuwan da Nana Amina ta faɗa, da irin abubuwan da jikansa yake gani da za a fi manzo Allah, irin abubuwan, sai ya ce to daman kawai ya sa a ransa an haife shi zai sa masa Muhammadu, ma'ana wai abun yabo. Yace saboda ina fatan a yabe shi a duniya, a yabe shi a nan ƙasa, a yabe shi a sama. Kuma Allah ya amsa wannan abin nasa, daman shine yaban ma gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Qala, sai ya ce wallahi laqad kuntu ashtahi an yakuna hadha al-mawludu fikum ahla hadha albayti, ya ce wallahi daman ni ina ƙauna, ina sha'awar, ina burin wannan abin haihuwa ya zama a cikin ku ya kai Abdul Muttalib, ku ma abota wannan ɗakin, domin Abdul Muttalib ɗakin Allah yana hannunsa. Kuma mun kisar a baya cewar da aka yi mafarki, Allah ya ce da mafarki an gaya masa a mafarki ya haƙa rijiyar Zamzam, aka yi ta rigima, ya ce Allah shi ya nunawa, har manya-manyan Ƙurashawa suka ce ba su yadda ba, wannan Zamzam ta kakanninsu ta Annabi Ismail da Annabi Ibrahim, ai su ma suna ciki, kakansu ne, suna jin da shi, ya shi kadai zai zo ya ce shi Allah ya ce gina ta, ba su yadda ba, ba zai yi ya zama wannan ɗaukakar ya same ta shi kadai ba, sai dai su haɗu su gina. Aka yi ta rigima, suka yi ta rigima, har wata boka ta je suka ce to su je wajen wance ta gari kaza, ita za ta yanke musu wannan rigimar tasu, in ta faɗi shine sun yadda, in ba ta faɗa ba shine ba su yadda ba. Suka tafi ko wajenta, sun tafi a hanya suka shiga jeji, suka ɓata jeji, wato sahara ta taso, yashi dinga tasowa, mutuwa ta zo, kuma ruwansu ya ƙare, suka rasa duk guzurinsu ya ƙare, suna cikin tsakiyar jeji, sun rasa yadda za su fita. Suka zauna, suka ba da shawara, to gaskiya da mai ta tafiya muna wahala, wannan dai mun san Allah ne ya aiko da wannan abin, mu zauna a nan, mu zauna har mutuwa ta same mu, wanda duk ya riga mutuwa mu binne shi, ana mutuwa muna binne wanda ya mutu, har na ƙarshe in ya mutu kuma to shi Allah ya yi ba wanda zai binne shi, shikenan mu ƙare a nan. Sun zazzauna suna wannan tunanin. Abdul Muttalib ce gaskiya wannan ba shawara bace, Gara mu tafi muna nema, in ma mun mutu a hanya mun dai yi ƙoƙari muna nema, amma mu zauna kawai muna jiran mutuwa, wannan ba tunani ba ne. Suka ce gaskiya ne. To sun zo tashi, sun tashi kenan, Abdul Muttalib yana motsa taguwarsa tana karta ƙasa, sai ruwa bulbul bulbul ya fito. To suka ɗebi ruwa suka sha, suka ba dabbobi, suka ce a ai ba za ma mu je wajen boka ba, Abdul Muttalib Allah ya nuna rijiyar Zamzam taka ci. Ai yanda Allah nan da ya baka ruwa a jejin nan, to mun yarda shi ya baka wacce rijiyar ma ya ce ka je kai taka ce. To shi wannan Isa din sai yake ga Abdul Muttalib ce wallahi daman ina ƙaunar wannan annabin na ƙarshen zamani a haife shi a cikin zuri'arka, saboda ku ne masu ɗakin Allah, ku ne Allah ya baku. Yace amma duk da haka na so wannan dan ya zama yana cikin ku bisa lasati khisalin, saboda wasu ɗabi'u guda uku da kuke da su. Annahu dala'a najmuhul ba da wasu ɗabi'u uku kai, wasu ɗabi'u, wasu abubuwa guda uku da suka zo, to shi yasa na so wannan dan ya zama yana cikin ku. Annahu dala'a najmuhu albarihata, ya ce jiya jiyan nan na ga tauraron sa ya tsaya. Domin duk mutum yana da tauraro, in tauraron mutum ya tsaya to shikenan shi ma yana nan an haife shi. Da tauraron mutum ya faɗi to mutuwarsa ta zo. Tauraron zai ina faɗuwa shi ma zai faɗi, kuma mutum ba za a haife shi ba sai tauraron sa ya tsaya. To wanda suka san ilimin taurari suke zurfi suna gano irin wannan tana, in ma aka rasa yadda za a yi mutum wanda suke bin hanyar kuma su ɓace suna cutar da bayi, to ta irin wannan hanyar aka rasa yadda za a samu mutum ko a jefe shi ko a wani abu, to ta irin wannan hanyar suke bi a nemo tauraron sa yana ina, a san lokacin burjin sa, ta wayannan hanyoyin sai a bi a jefe shi kuma sai ga an same shi. To sai yake ba yake cewa dalili na farko na wayannan abubuwa guda uku, tauraron sa ya tsaya. Wa annahu wulida al-yawma, kuma gashi an haife shi a yau. Wa anna ismuhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi sunansa Muhammadu abin yabo sallallahu alaihi wasallam. Wa wafaqa zalika min ash-shuhuri shamsiyyati nisan, ya ce ya haɗu kuma a watanni na rana, domin watanni na Muharram, Safar, Rabi Awwal, Rabi Sani, Jumada Awwal, Jumada Sani har zuwa wato Zulhajji na mutannin musulunci, su ake cewa watanni na shekara kamariya. Watanni kuma na January, February, March, April su kuma ake ce musu shekara shamsiyya. To ya ce ya dace da cewar a watannin shamsiya, wato ina cikin wani burji na Nisan, wato kuma a cikin watan April aka haifi manzo Allah a watanni na shamsiya, a watanni na shekarar shamsiya. Wa kana li 20 mabad minu, 20 ga watan April aka haifi manzo Allah, wanda yake shine 12 ga watan Rabi Awwal. Wakila ya ce wani kaulin an fara an ce wuli da lailan, an haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da daddare. Fa an Aisha radiyallahu anha, an kaba daga sayyidatina Aisha Allah ya kare da a gare ta, kalar tace kana bi makkata yahudiyum, tace akwai wani ba Yahudi a Makka, yattajiru fiha, yana yin ciniki a Makka, yana yin ma'ana dan fatauci ne, dan kasuwa ne. Falan ma kanatil lailatul lati wulida fiha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace yayin da daren da aka haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, kala shi wannan bai yahudin sai ce ya ma asharar Quraish, ya ku qurayshawa, hal wulida fikum al-lailata, hal wulida fikum al-lailata mauludun, an haifi wani abin haihuwa a wannan daren a cikin ku? Qalu la na'lamu, suka ce mu mu sani ba, mu ji ba ko an haifi wani abin haihuwa. Kala sai ce wulidal lailata nabiyyu hadhihi al-ummati, ya ce wallahi an haifi a wannan daren annabin wannan al'umma al-akhirati ta ƙarshe, baina katafaihi alamatun, akwai wata alama tsakanin kafadunsa guda biyu, fiha sha'aratun, akwai wasu gasussuka a kusa da wannan alamar, mutawatiratun, a jere gasussukan nan suke, Allah ya fito da su, ka annahunna urfu farasin, kai ka ce wayannan gashigan kamar gezar doki. Ka san a jikin doki, a gashin da yake duk jikin doki ba gashin da yafi santsi da kyalli kamar gezar doki. To kasi wannan gashin da yake jikin wato hatimin annabta na manzo Allah kamar gezar doki. Fa kharaju, sai suka fito bil Yahudi da wannan ba yahudan, hatta adkhaluhu, har dai suka zo suka shiga da shi, cewar ya sai ya haɗu yana tambayar jiya da daddare ina ne, wani gida da wani gida ne aka haihuwa. Ana shigar da shi gashi nan, ana nan ma gidan an haihuwa, dan aka je sai a ɗauko masa abin haihuwa da ya kalle shi ce ba wannan ba ne, in an je ya ce ba wannan ba ne, in an je ya ce ba wannan ba ne, hatta adkhaluhu, har dai suka shigo da shi ala ummihi, a bisa mahaifiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalu, sai suka ce akhriji lana ibnaki, ki fito mana da ɗan nan naki da kika haifa jiya. Fa akhrajatu, sai ta fito da shi. Wa kashafu an zahari, suka buɗe bayansa, suna buɗe bayansa, fara azalika shamata, sai ga wannan alamar hatibin annabta. Fa wa qala Yahudi magashiyan alai, sai ya faɗi sumamme, ina ganin sai ya faɗi asume. Falamma a faƙa, yayin da ya farka, ƙalu, sai suka ce malaka wailaka, kai canka me ya same ka? Dan kawai kaga wani abu a jikin wannan jinjirin an haife shi, me yasa zaka suma? Ƙala, sai ce zahabat wallahi nubuwatu min bani isra'ila, ce wallahi annabta ta ƙare kuma ta bar banu isra'ila. Wato su Yahudawa abin da yasa suke da tsananin gaba, suke da tsananin wato Suke tsananin, wato suke da tsananin gaba da tsananin hasara ga manzo Allah, saboda Yahuda da a cikin su Allah yake ta aiko annabawa bani Isra'ila tun daga zamanin Annabi Ibrahim da ya haifa Annabi Isma'ila da Annabi Ishaqa. Annabi Ishaqa shine mahaifin Annabi Yaqubu, ai Annabi Yaqubu shine Isra'ila. To tun daga nan duk annabin da aka yi har zuwa manzo Allah duk bani Isra'ila ne, banda guda huɗu da suka toge, guda biyu kai, Annabi Shu'aibu da Annabi Hudu, wannan sun ce Larabawa ne kamar yadda malamai suke faɗa. To saboda haka annabawa sun yi shagwaba, Yahuda sun yi shagwaba irin yadda suke so, sun wa Allah da annabtar da Allah ya sa a cikin banu Isra'ila, sun yi irin duk abin da suke so, sai suke ganin ma kamar Allah ma ba zai wata annabta ba sai a banu Isra'ila. To suna nan suna nan, annabawansu suna zuwa. Taura ta zo, Annabi Musa, Allah ya faɗa cikin Taura cewar akwai annabi zai zo ƙarshen zamani, wayannan annabawan ma da hoto ne, shine ainihin annabin, kuma ba banu Isra'ila ba ne. To tun daga wannan da suka je suka kulla gaba a zuciyarsu da manzo Allah, da ki wato hasada ce ko gira, in mutum bai controlling ɗinta ba sai ta koma hasada, gira ce take koma hasada, daga nan hasada sai ta koma gaba. Me abin da ake cewa gira? Kana tare da ɗan uwanka, Allah ya mar wani abu da kai bai maka ba, to idan baka kama zuciyarka kai mata linzami ba, to zaka dinga gira kana kishi. Ba wani abu ne gira, kishi ne. Da ya muna tare, wataƙila ma ka girme shi, kai ne mai shekaru da yawa, Allah zai mar wani abu ne mai, to in baka tsare zuciyarka ba, tun kana gira nan a zuciya, to daga ya fara fitowa fili, to ya zama hasada. To da ya zama hasada ya zama kiyayya, gaba. Ita ko gabar hasada ba ta taɓa mutuwa. Sun faɗa cewa duk wata gaba ana iya dawowa ta zama soyayya, amma banda wanda ya ƙi ka dan hasada, wannan ba zai taɓa son ka ba. To shi sa da suka gira tun wani zamanin Annabi Musa ya faɗa, Annabi Isa ma ya zo yayi albishir da shi ko mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, ya albashir ma da annabi da zai zo bayana Ahmad ne. To dan me Allah zai yi annabta ba a banu Isra'ila ba? To shi sa suke da gaba har manzo Allah da ya zo Yahudawa ba wanda suke maka gaba da ya zo maka irin Yahudawa, duk yadda za su, shi sa har suka mutu, duk yadda za su ya za su tun daga ayoyin da suke gani na manzo Allah, amma kullun ya za su yi plan din ya za su kashe annabi. Kullun abin da suke kenan. Ana faɗa da yawa kisoshi da yawa za ku dinga ji su kirawo manzo Allah ma sun taɓa gayyata sama, ka zo ya Rasulullahi, za mu yi maka walima, za mun yadda da lamarin ka ban. Ashe su duk kiran da suke a bayan wani dutse sun gama tsabbako dutsen, so suke yi zo zona su hankaro dutsen waye faɗo a kansa. Manzo Allah ya taɓa zuwa ɗin da ya zo ya ɗauki sai na Abubakar da sai na Umaru da sai na Usman da sai na Ali da wasu manya daga sahabbansa su wajen 12 suka je Yahuda Simar. Ana munna, sahabbai suna munna, to yanzu an daina ma wata rigima, daman su ne suke kunno Laraba su zugo su, to yanzu an daina rigima, sun ce sun yarda da lamarin Annabi, suka ce Annabi ya zo za su yi ma walima. Manzo Allah ya zo yana zaune, kawai suka je suka nemo karti manya za su turo ma wannan dutsen. Malaika Jibril zo ga manzo Allah ya ce ga abin da suke shirya, ga abin da suke shirya. Manzo Allah ya tashi bai ce komai ba, ya hau dokin sa, sahabbai suka biyo shi aka shigo Madina. Sai na Abu ya tambaye shi, Rasulullahi ba su kawo walima ba, mun zo ka ce ko da wanda ya kira ka walima ka tsaya ka ci ko kafiri ne, ce kaji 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 Umar abin da suke hadawa. Yana mana shi abin da suke yake ce abin da suke kenan. Manzo Allah ya aika musu to su tashi daga Madina. Asalin da Annabi ya kore su daga Madina kenan. To ina kawo mana irin kishin da hasada suke wa manzo Allah, saboda annabawa kusan ka ce kashi 85 ko kashi 90 ma cikin 100 duk banu Isra'ila ne. To dan me Allah zai aiko wani annabi balarabi? Sai suka kulla a ransu, to ba sai mun bari ya girma ba. Ka ji wani damsir basirati, Allah ne fa ya ce zai yi abin, wa Allah ya ce zai abu, kai ka dinga ganin zaka tare shi. To shi sa suke taiwa annabi, suke taiwa manzo Allah hasada. Manzo Allah da kansa ya faɗa wa wani, akwai wani dattijo da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yake tambayar sa, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗa Allah ya aiko shi a Makka, ya sha baki su zo suna tambaya. To in baki suka zo suna zuwa su tambayi manzo Allah, su ji labarin sa a bakin annabi. Dan ta nan ma malamai suke cewa za a gaskata abin da duk sayyidatina Amina ta faɗa, ta gani sanda za ta haifi manzo Allah da sanda take ciki da, saboda an ji daga bakin annabi ya faɗa. Wannan dattijon da ya zo a nan aka jije shi, ya zo shigo ya ajiye taguwarsa a waje, ya ta ya zo manzala yana zaune da wayanda suka yan musulunta da shi sahabbai, ya zo ya danno wajen mutanen nan. To duk wanda ya zo, mutane suka zo wajen manzala, wani sai ya zo ya ce waye ya ce cewa wai an bashi labari daga sama. To idan mutum ya faɗi wannan, manzala baya magana. Sai sahabbai su ce ka dubi fuskokinmu ka ga waye zai iya faɗan wannan magana. To mutum da kansa in yi duba sai ya nuna manzala ce wannan ne, saboda kwarjini da irin haiba da suke tare da manzo Allah. To amma mutum ya zo ya ce waye da Allah dan Abdul Muttalib, manzo Allah zai ce ga ni nan.
To wannan dattijon da ya zo sai ce waye dan Abdul Muttalib a cikin? Ina shigowa da mun ba zancen sallama, ba musulmai ba ne lokacin musulunci ma ake kafa shi, kawai ya shigo ya musu gaisuwa su irin ta wannan lokacin im sabahan, kamar ka zo ka ce mutum barka da asuba ko barka dai. Ina shigowa barka dai, waye dan Abdul Muttalib? Manzo Allah ya ce gani nan. Sai zai zo na ya ce yawwa daman kai nake nema. Ya zo ya zauna sai ce da manzo Allah, ya ce amma da Allah fa ya sunanka? Ya ce sunana Muhammadu. Sai ce to Muhammadu kai haƙuri da ni, ina da mai yawan tambaya, ni mai tambaya kwakwa ce saboda ina so in san komai. Sai ce an ce ka ce wai ana maka kai annabin Allah ne kuma wai ana maka magana daga sama. Sai ce wannan magana fa ka san fa cewar babban magana kake fa, wannan magana babban magana ce fa. Ya za ka ce ana maka magana daga sama, wanda yake magana daga saman nan da ake yi fa, in ka ji an ce an wa mutum magana daga sama to annabin Allah ne. Annabin Allah ne ake man magana daga sama ko kuma a aiko mala'ika wajensa. To fa wannan maganar gaskiya ba ƙaramin magana ba ce, amma dai kowane zance yana da haƙiƙa. Me haƙiƙanin zancenka? Manzo Allah yana kishin gida sai tashi ya ce ba a taɓa min tambayar da na ji daɗi irin wannan ba. Sai ce to bari ka ji zance na. Sai kafin ya faɗa haka sai ce to amma dakata, da zaka ce ana yi maka magana daga sama kuma kai annabin Allah ne kenan, ka sani fa annabta ta banu Isra'ila ce. Allah baya aiko wani annabi sai a banu Isra'ila. Kuma yanzu a dubi garin nan yadda yake ga gumaka suna bauta, ba abin da suka sani sai bautar gunki, sai shan giya, sai kawai a fita aje a fada wani gari a yaƙe su, a wawaso kayan su, sai zinace zinace da mata. A nan garin Allah zai aiko annabi, kuma kai dan garin nan ne, a garin nan aka haife ka, baka taba ma tafiya bai, dan na binkici labarin ka sosai, an ce baka taba wata tafiya ba ma, a nan kake, kuma ka ce Allah ya aiko ka. Manzo Allah ya tashi zo nace na ji daɗin tambayar ka. Sai ce ka ji daga gare ni. To ita zauna ya ce ina ji. Sai ce to ni ɗin nan da kake gani, kamar yadda ka faɗa, a nan aka haife ni, mahaifina nan ya haife ni, shi kansa mahaifinsa a nan ya haife shi, mutum zuwa ko ina ba. Amma ka sani fa cewar dan wani ya taso a garin nan ya ce annabi ne, zancen sa fa yana da tushe. Me ya tushen zancen sa? Mu Qurayshawa jikokin Annabi Ibrahim ne. Kar ka manta Annabi Ibrahim, su kansu banu Isra'ilan kakansa Annabi Ibrahim ne. Annabi Ibrahim shi ya haifi Ishaqa, Ishaqa ya haifi Yaqubu, Yaqubu shine Isra'ila. Duk banu Isra'ilan ƴaƴansa ne. Annabi Ibrahim ya ce a nan garin nan, a nan garin Makka, a can wajen maqam Ibrahim, annan ya tsaya yana roƙon Allah, yana cewa Allah ka aiko da annabi a wannan garin ya dinga kiran mutane zuwa ga tauhidinka. Ashe duk wanda ya zo ya ce annabi ne shi a wannan garin, zancensa yana da tushe. Sai ce eh, na fara fahimtar maganarka, wannan magana tana da gaskiya, saboda su gaskiya kawai suke nema. Yace na fara fahimtar maganarka. Sai ce to daga nan fa? Sai ce to ka fahimci wannan? Sai ce to kuma mahaifiyata Aminatu, lokacin da take da ciki na ina wata ɗaya, ta ga wani, ta ga kaza, ta ga annabi, ga wannan, ya dinga gaya masa abin da duk na Amina ta faɗa, an ji daga bakin annabi. Yace har da za ta haife ni, ta haife ni, haske ya fito tare da ni, ba gidan da ba ta gani a Makka gaba ɗaya. Daga nan kai har tana gano Sham, tana ganin ina, tana ganin ina, ta haife ni. Da aka haifo ni, ita da kanta da ta haife ni ba ta taɓa ganin halittata ba, ma'ana ba taɓa ganin tsiraici na ba. Na zo da shayi na kuma da gyauto a jikina, ina faɗuwa kuma na yi wa Allah sujada, na gaida Allah, na yi godiya, na yi atishawa, na ce alhamdulillah, mala'iku suka amsa, duk uwata ta ji wannan. Yace tare da haka duk da wannan na taso, ina dan na taso, Halimatu Sa'adiya ta ɗauke ni za ta je ta shayar da ni, ta tafi da ni garin su wani sa'adin, ina dan shekara 2 tana shayar da ni. Mun fita bayan gari, na ga wasu mutane guda biyu, muna tare da ƴan uwana wanda suke ƴan uwana ne na sha da nono, sai ga wasu mutane masu fararen kaya sun zo guda biyu ko guda uku a wata ruwayar wanda duk za mu ji a gaba. Yace suka kama ni, suka kwantar da ni, suka tsaga kirjina, suka yanka. Ƴan uwana suka fita a guje, suka je sai ga iyayena na shayarwa, ga ɗan uwanmu nan can fa bakure shi an kashe shi. Ita suka tsaga kirjina, suka fito da zuciyata, suka wanke ta da wani tasa da ruwan zamzam. Ɗaya ya cire wata tsoka a ciki na, ya ce haza hazu shaytanu minka, ya wurgar da shi. Wanda duk wani nama ne a cikin zuciya, wanda duk ɗan adam da shi Allah yake halittarsa, a nan ake samun hasada, a nan ake samun gaba, a nan ake samun hikidu, a nan ake samun sha'awa, a nan ake komai. Annabi ba shi da wannan. Ɗan adam ne cikakke, Allah ya yoshi da shi. To yana ƙarami Allah ya sa aka aiko, aka zo aka cire aka yar. Yace to da suka yi min wannan mutanen, ɗaya kuma ya sa hannunsa ya shafa wurin, idan ba ni da na gaya ma an tsaga ciki na ba, ba wanda ya sai ga wannan. To sai na ji ɗaya ya ce da ɗayan, auna shi da mutum 10, ya auna da mutum 10 na rinjaye su. Yace auna shi da 100, auna shi da 1000. Yace kai ka haƙura da baka auna shi da duk halittar da Allah ya sai ya rinjaye shi. Sai ɗaya zo waje kunne na ya ce Muhammadu kai haƙuri, kar ka tsorata kuma kai barin ciki, dan kai Allah ya halicci halitta, dan kai Allah ya ba annabawa annabta.
Sai ce da tsohon nan, to ka ji labari na, yace wallahi zancenka da gaskiya, gaya mun ya ake shiga musulunci. Ya karɓa ya shiga musulunci. To kaga manzo Allah ya faɗa, an ji wani abubuwan tun daga bakin manzo Allah, tun a nan ya gaya masa, ya ce to amma abin da nake so in gaya maka, ka yi haƙuri da Yahudawa, ba wanda za su ƙi, ba wanda suke ƙi kamaka. Har yanzu ku gashi ana yin kiyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin mamaki ko abin takaici, wasu suna daga cikin al'umma annabi kuma suna tutiyar musulmai ne, amma Yahudawa sun biyo musu ta bayan ƙofa, sun sa musu kin manzo Allah, su kansu ba san an sa musu kin annabi ba. Domin duk mutumin da zai zo ya ce wai an kai annabi inda bai kai ba, wannan wani irin zance ne? Ina ne aka kai manzo Allah? Inda ma ya kai din ba a ma san wajen ba, bare ka ce an kai shi inda bai kai ba. Ina aka san ma inda ya je? Ina aka san inda annabi je? In kana jin kamar da ake jin tarihin manzo Allah, ba a taba ganin mutum, ba a taba jin labarin mutum irin manzo Allah ba. Bare ga sahabbai suna faɗan irin abin da annabi ya faɗa, irin abubuwan da manzo Allah ya da irin abin da Allah ya masa. To ina aka kai manzo? Wato wanda suke cewa annabi Isa dan Allah ne ko Allah ne, da ba dan Allah ya kare al'umma manzo Allah ba za ta bata ba. Ai ba wanda ya cancanta ma a yi ma wannan da'awar irin manzo Allah. Annabi Isa ruhu lahi ne, Allah ya aiko malaika Jibrilu, an haife shi ba uba. To irin abin da yake tare da manzo Allah, wane annabi Isa? Ga irin abubuwan da ake gani, ga kuma irin abubuwan da Allah yake nuna ga manzo Allah. Yayi abu Allah ya ce ba kai kai ba, ni na yi. Ko Umar ramaita iz ramaita walakin Allah, manzo Allah ya ba Allah ya ce ni kai, sai ta kai ma ba ma manzo Allah ba, a wanda yake kusa da manzo Allah ma in yayi abu Allah ya ce saboda kusancin da manzo Allah ya ce ni aka taba, ba wai ba wannan aka taba ba, saboda ya kusa da manzo Allah. Wancan satin nake ga mana kisa na Aisha ko da aka jefe ta magana, Allah ya ce da sahabbai ne musu fada, dan me ma kuka yi da wannan magana? Ai kamata ma da kun ji wannan magana ku ce subhanaka rabbu, a tsarki ya tabbata ga Allah, a ce Allah yayi wannan abun, kai ka ce Allah aka ga abun ma, saboda mai kusancinta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To Yahudawa suna kinka, za su kika kuma saboda annabta ta tashi daga cikin su har ka tauba ka. To abin mamaki kaji musulmai yana faɗan waccan maganar, an sa masa cewa wai yana ganin manzo Allah an kai shi inda bai kai, ko kuma ya ɗauko abin da babu shi ba alamar sa, amma saboda wai shi dole sai an yarda da wata matafiyarsa, ya dinga dangantawa manzo Allah maganar da ba yadda za ta iya cika da imani yana tare da wannan magana. Allah kiyaye mu. To shi sa manzo Allah kuma daman kamar da Allah ya faɗa, gwargwadon martaba ka gwargwadon yadda za a ƙi ka. Manzo Allah ya fi kowa martaba, shi sa ake kin sa sallallahu alaihi wasallam. Shi sa wannan tsohon ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ai saboda haka ne ma za a ƙi ka ya Rasulullahi, kuma duk wani ƙiyayya da za gani a wajen Qurayshawa, a wajen kai Yahudawa, to saboda wannan ne. Wannan bai Yahudan ya suma ya tashi ya faɗa manzo ce annabta ta tafi daga bani Isra'ila. Rawahul Hakim, Hakim ne rawaito wannan hadisin. Walailatu maulidihi sallallahu alaihi wasallam. To Yusuf Nabhani ya gama gaya maka ayoyin da suka afku a haihuwar manzo Allah da ayoyin da suka afku a cikin sa da abin da duk aka yi. To sai karkata kuma sai ya ɗauko wasu maganganu na zancen haɗuwa da ake maulidin annabi. Tunda an faɗi isa haihuwar manzo Allah, to kaga maulidin manzo Allah kenan. To shine sai ya ce wa lailatul maulidihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaga daren haihuwar manzo Allah afdalu min lailatul qadri, ta fi daren lailatul qadri. Daren da aka haifi manzo Allah ya fi daren lailatul qadri. Daren da ya zo ya dace da daren da aka haifi manzo Allah, wanda kamar shekaran jiya wanda musulmai suke zama a yi maulidi, shi ma wannan daren ya fi daren lailatul qadri. Duk zai gaya maka dalilai me yasa a yi daren lailatul qadri. Yace wa wulida sallallahu alaihi wasallam fi makkata, ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, fi daril lati kanat li Muhammad bin Yusuf, a cikin wani gida wanda ta kasance na Muhammad dan Yusuf ne wannan gidan. Wa arba'atu sallallahu alaihi wasallam Suwaibatu, Suwaiba ta shayar da manzo Allah Atiqatu Abi Lahabin, wanda take wannan ita Suwaiba abin yantawa ce ta Abu Lahabin, baiwa ce ta Abu Lahabin, wanda yake Abu Lahabin shaqiqin mahaifin manzo Allah ne. Abu Lahabin dan Abdul Muttalib ne, shi ma shaqiqin Abdullahi ne Abu Lahabin. To yana da baiwa kuyanga, yana da baiwarsa Suwaiba, ta shayar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ataqaha. Shi Abu Lahabin ya yanta ta hina basharatu bi wuladatihi sallallahu alaihi salatu wassalam, yayin da ta bashi labari da an haifi manzo Allah. Domin da Nana Amina ta haihu, Nana Amina ta ɗauki ciki da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da yayi wata 6 mahaifin manzo Allah ya wafati. Tana tare da Abdul Muttalib kakan annabi kenan, wanda yake mahaifin mijinta kenan. To da ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Suwaiba sai ta zo ta ga Abu Lahab, ta ce matar dan dan uwanka ta haihu. Matar dan dan uwanka, domin Abdullahi kaga dan uwan Abu Lahabin ne, matar dan uwanka ta haihu, shine an haifi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda munna Abu Lahabin da yayi a wannan lokacin sai ya yanta ta, da ta bashi wannan labarin, ta yanta ta, ya ce na yanta ki. Wa qadru ya Yace hakika kuma an ga Abu Lahabin, an ga Abu Lahabin ba'da mautihi, bayan ya mutu, fin naumi, a bacci. Faqila lahu, sai aka ce da shi, ma haluka, meye halinka? Faqala fin nari, sai ce ina cikin wuta. Yace ina cikin wuta, illa annahu, sai dai cewa lamarin da sha'anin, khuffifa anni, ana sauke min azabar wuta, fi kulli lailatul isnaini, a cikin diddirin Litinin Allah yana sauke min azabar wuta. Wa amassu min baina asbu ayya hataini ma'an, ana kuma shan ruwa daga tsakanin wayannan in yatsun na guda biyu. Wa ashara bi ra'si isba'ihi, yayi ishara da wayannan in yatsunsa guda biyu, da ibhama da sababa, ko kuma da sababa da wusan, ya ce ana azurta min ruwa in sha daga wayannan in yatsun nawa. Abinda za mu gane, Abu Lahab ne ya faɗi wannan a mafarki, ya faɗa bayan ya rasu a gan shi. To abin da ya faɗa gaskiya ne, domin kan wani ya ce ai Abu Lahab ma kafiri ne, ya za mu yadda da mafarkin kafiri? A to ai ba mafarkin kafirin zaka dubo ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafarki uku gaskiya ne. Abu guda uku duk wanda ya gani gaskiya ne, ba ƙarya a ciki. Manzo Allah ya ce wanda duk ya ganni ne ya gani, sai dai bai fahimci ya abin yake ba, ko ya ga manzo Allah a wata sura, ya je ya samu malamai za su yi masa bayanin wannan abun. In ma dai mafarkin annabi nan da ya gani ya zama na fassarar tana koma ga shi da ya mafarkin ake so a yi masa wata fassara, ko tana koma in a wata sura ya ga manzo Allah ga surar ta wani mutum da ya ga annabi a cikin sa, a gaya masa girman wannan mutumin ko irin darajar wannan mutumin ko kuma kusancinsa da annabi. Ya danganta dai. In wani naƙasu ya gani a jikin manzo Allah, manzo Allah ba shi da naƙasu, to wannan magana tana dawowa gare shi, ana nuna mar imaninsa ne bai kai ba, ko imaninsa ƙarami ne, ko ya ƙoƙari ya gyara imaninsa. Wannan dai haka. Haka abu na biyu, manzo Allah ce wanda duk mafarki da alkiyama gaskiya ne. In ya mafarki alkiyama ta tashi, to ita ce, duk abin da ya gani haka zai faru. Allah ya kawo mana ya nuna mar in ya ga wani abin ki to ya tashi ya gyara, kai ya je tare da wani abin ki. In kuma ya ga wani abin daɗi, abin so, to lalle ya daɗa tabbata a abin da yake kai, yana kan siratul mustaqim. Abu na uku, manzo Allah ya ce wanda duk ya mafarki da mamaci ya gaya mar abu gaskiya ne, domin yana gidan gaskiya, bai isa ya ƙarya ba. Isa an kaga mutum mamaci, ko kafiri ne ko musulmi ne, duk abin da ya gaya ma gaskiya ne, sai dai shi ma baka fahimci me ya gaya maka ba. In ya gaya ma wani abu da ya rikitar da kai, ka je ka tambayi malamai, za su gaya maka. To shi sa Abu Lahab da aka gan shi ya faɗa wannan magana gaskiya ya faɗa. Ya faɗa ya ce ina cikin wuta, amma duk ran Litinin ana sauke masa azaba, har ana azurta masa ruwa ya sha a ɗan yatsansa. Yace saboda me? Yace me yasa yake haka? Wa inna zalika, ya ce me sababin wannan? Bi itaqilu Suwaiba ta, saboda na yanta Suwaiba, inda ma basharatin, yayin da ta yi min albashir, bi wuladatin nabi sallallahu alaihi wasallam, da haihuwar annabi sallallahu alaihi wasallam, wa bi irba'ihi laha, kuma ta shayar da shi. Kuyanga ta ce ni nake ci da ita, nono ko yana fitowa ne daga irin abin da mutum ya ci abinci. Kaga ashe da nafakarsa aka ci da annabi. Sai ce to wayannan abubuwa guda biyu da na yi, Allah ya ke sauke min, ina cikin wuta amma Allah yana saka mu da wannan ne. Ta irin wannan ne malamai suke cewa mutum duk musulunci mutum ko duk girman mutum yayi ƙoƙari ya kiyaye janibin manzo Allah. Kamar da kullum muna faɗa, kiyaye ladabi a janibin manzo Allah. Duk wanda yayi wani abu janibin manzo Allah, Allah sai ya saka, na alkhairi ne ko na sharri ne. Duk girman mutum a musulunci, duk yadda ya kai da girma, yayi wani abu na rashin ladabi a janibin manzo Allah, Allah ba zai bar shi ba. Haka duk kafircin mutum, yayi wani abu na kirki janibin manzo Allah, Allah sai ya saka masa. Kaga Abu Lahab bai taba farin ciki da annabi banda wannan ranar. Tunda manzo Allah ya taso yadda annabta yake cutar da annabi har annabi ya bar duniya. Har shi ke ya bar duniya ma kafin annabi ya riga annabi tafiya, kuma Allah ya sauka tun yana nan da sura sukutun, Allah ya sauka cewa shi dan wuta ne. Amma duk da haka saboda munna da iya rana ɗaya da annabi, Allah bai bar shi ba sai da ya bi shi ya saka masa. To shi sa malamai suna wannan faɗakarwar a kiyaye janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Ibn al-Jazari, ya ce Ibn al-Jazari ya faɗa ya ce fa idza kana hadha Abu Lahabin al-kafiru, idan dai wannan Abu Lahabin gashi kafiri ne, allazi nazala al-Qur'anu bi zammihi, wanda Qur'ani ma ya sauka da zargin sa, juziya, amma an saka masa bi farihi, saboda munna sallailati maulidin nabi, ranar da aka haifi annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ma halul musulmi? To a ganin ka kai me halin musulmi almuwahhidi wanda yake kadaita Allah min ummatihi, daga al'umma manzo Allah kuma sallallahu alaihi wasallam, yusarru, wanda yake farin ciki bi maulidihi, da maulidin annabi? Kai ya kaga Allah zai wannan? Ga kafiri ma yayi farin ciki da haihuwar manzo Allah, Allah ya saka masa. To musulmi kuma wanda yake al'umma annabi, kai ya ka gani, me kake zaton Allah zai masa? Wa yabzulu ma tasulu ilaihi qudratuhu, kuma yana ciyar da abin da yake da iko ya ciyar saboda maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fi mahabbati, saboda san annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin maulidi ai ana yin sa ne saboda soyayyar manzo Allah. Ai ba don wani ba ake maulidi ba, saboda annabi ya kai girman da za a yi ma komai. Kamar yadda nake faɗa kuma, duk abin da ake a wajen maulidi, Allah ya yi wannan abin ran da aka haifi manzo Allah. Duk abin da ake yi, Allah ya yi wannan abin. Koyi ake da Allah.
To shi yasa ya ce kuma ka ci da abin da yake kake da ikon sa ranar Maulidi fi mahabbati a cikin manzala san manzala. Yace la amri, Ibn al-Jazari ya ce wallahi na rantse da wanda raina ke hannunsa, inna ma yakunu jazaohu, sakamakon wanda duk yake yin wannan, minallahi, daga Allah alkarim, wanda Allah karimi ne, an yudkhilahu bi fadlihi al-amimi jannatin na'im. Allah ya shigar da shi da falalarsa mai gamewa, ya shigar da shi aljannatu masu ni'ima, saboda ya nuna girmamawa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda yake kuma dama haka ne, Allah ba shi da kowa sai manzo Allah. Allah baya bari abin da duk aka yi a janibin manzo Allah. In ka girmama manzo Allah, Allah zai girmama ka. Idan kai wani abu a janibin manzo Allah na rashin ladabi, kuma ko kana tare da shi ga mun ana shan faɗa malamai ana ji ga sahabban manzo Allah da Allah ya dinga musu ladabi a gaban manzo Allah, sai na Abubakar, sai na Umar, dubu dai su ne duk shugabannin sahabbai, amma Allah suka yi magana a gaban Annabi, Annabi ce kuma Allah ya saukar da tsawa daga saman ayar Qur'ani cewar Allah ya ce yanzu zan bata ayyukan da kuka yi, duk zan bata abin da kuka yi. Sai na Abubakar fa wanda ya manzo Allah yake cewa da za a auna imanin duk al'umma da imanin sai na Abubakar, imanin sai na Abubakar sai ya rinja imanin al'umma. Kuma ba wani abu ne ba sai na Abubakar wannan matsayin imanin sai kaga san annabi. Sai na Abubakar yana tsananin san annabin da wallahi ya huce ka iya kiyastawa. Domin misali kamar yadda suke faɗa malaman tarihi wanda yake kuma inganta, uwa yadda take son ɗan cikinta, take son ɗan nan, za ta iya ta samu abu ta bar waɗannan, ita za ta halaka ta samu abu ta yadda misali ga uwa da ɗanta a kawo ruwa wanda ba zai isa ita ta sha ɗan ya sha ba, ta yadda ta mutu ta ba ɗanta isha don ya ci gaba da rayuwa, ba fa dan ba ta jin ishiro ba. To san sai na Abubakar zuwa ga manzala ya fi haka. Sai na Abubakar sun yi hijira da manzala za su tafi Makka nan, wahala da suka sha a hanya, suka gamu da yaro Abdullahi bin Mas'ud ne, a ba shi ba ne, afwan, ba wannan wajen ba ne. Suka gamu da wani yaro ya to da tumakai na an bashi na Quraysha ne yana kiwo. Suka ce kai mana izini. Sai na Abubakar ya ce ina tare da shugabana ne, kai man izini in tatsi tagona na ga. Yace to ai an bani amana ne, ba nawa ba ne, na Qurayshawa ne sun bani amana. Sai ce ba komai, ni ka san na Abubakar ne, ka san na mai dukiya ne, waye zan biya ka, ka bani kamar bashi. Yace to ga ina kuma ba wacce take da nono ka ganta da duk gasar ka musu. Yace ba komai, ka kawo mana guda ɗaya kawai kamin izini. Ya bashi, ya zo da ta wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya shafa hantsarta da mu'jiza ta annabta, nonon ya zo a take. Sai na Abubakar ya tatso, ya ɗauko a akushi ya ba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana shan nonon. Sai na Abubakar ya ce fashari ba hatta rawaitu. Yace manzo Allah yana shan nonon ina ji ina koshi saboda tsananin san annabi. Ita uwa bata kai nan ba, dan da zai sha ta yadda ta mutu da kishirwar dan ya kai. Shi annabi yana sha, shi yana jin koshin, saboda annabi dai ya samu ya sha, to ni na koshi. Kuma sai na Abubakar bai sha ba. Yace shariba hatta rawaitu, ya ce annabi yana sha har ina koshi, har na ji na koshi saboda tsananin san manzo Allah. To wannan ne ba sai na Abubakar darajar da yake san manzo Allah ne faɗa. Yace ma fadalakum Abi Bakarin bi kasrati salatin wala sawmin walakin bi shay'in wuqira fi qalbi. Yace sai na Abubakar bai fi ku da yawan sallah ko yawan azumi ba, a sai dai da wani abu da ya tabbata a zuciyarsa. Yana daga irin kasan matsayin sai na Abubakar. Malaika Jibril yana hira da manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, da zaka tambaye ni tun san da Allah ya duniya zuwa yau, zan iya gaya maka ruwan sama da ake dugo dugo nawa ne ya sauka, dan na san adadin shi. Yace amma da zaka tambaye ni gaya maka darajoji na sayyidina Umaru, wallahi ban san yawan su ba, saboda irin yawan su ba zan iya gaya maka yawan su ba. Yace amma tare da haka shi gaba ɗaya Umaru lada ɗaya ne na Abubakar gaba ɗayansa, saboda san manzo Allah ne. In kaga an fi to da san annabi aka fi. Eh, abin da za mu ke wannan magana mahallin ayita ne, wannan ya kamata mutane su riƙe. Abin da yasa na da suka fi kowa kenan riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabin ya riko a zuciyarka ba wani abu, shine komai, kuma komai na wajensa sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya sani da ya zo shi ya sani sallallahu alaihi wasallam. To shine yake faɗa mana yake cewa to afuwan na kau da gani. Yace wallahi ba sakamakon wanda ya munna da wannan, ya ce sai Allah ya sa shi a jannatu ta ni'ima wanda yake masoyin annabi al'ummarsa. Yace wala zala ahlul Islami, inji Ibn Jazari, muna magana Ibn Jazari da yake faɗa, ya ce to ma abota musulunci ba su kushe ba, ya tafiluna suna yin tarurruka bi shahar maulidihi alaihi salatu wassalam, da wato Watan haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ya'maluna wala'ima, suna yin walimu, wa yatasaddaquna fi layali, suna yin sadaqe sadaqe a cikin dararen watan maulidin ma, ba wai ran maulidin ba, bi anwa'i sadaqati, da sadakoki nau'i nau'i. Wani abin da yake da shi a jikinsa kuɗi zai bayar, wani abinci zai tayi yana ciyarwa. Wani akwai mutumin da muka sani ya rasu a wajen ƙofar bai yake nan wajen zangon barbari, shi in watan maulidi shigo duk ranar duniya sai an yanka sa. Darmo an ce yau ɗaya garabi zai fara yanka sa, kullum sai an yanka sa saboda annabi. Yana waje kawai a tarabawa wannan darajarsa sai an je lahira za a gani, wallahi sai an je lahira. Nadama tana gaban mutum bai tsayawa annabi hidima ba sallallahu alaihi wasallam. Yace to suna yin walimomi, suna yin sadakoki da irin nau'i na sadake sadake, wa yazhiruna surura, suna bayyana farin ciki, wa yaziduna fil mabarrati, suna karawa a cikin ayyukan alheri, wa ya'tanuna bi qira'ati maulidihi, suna kulawa da a karanta musu kissar haihuwar manzo Allah, wa yazharu alaihim min barakatihi kullu fadlin amimin, dukkan falala magamiya tana bayyana a cikin su in suka yi wannan abin. Wa mimma jurriba, ya ce yana daga abin da aka jarraba fa a sha'anin maulidi, min khawasihi, na daga keɓance keɓance abin maulidi, innahu amanu, wanda duk ya je maulidi, ya je ran maulidi, ya kwana a wajen maulidi, to wallahi Allah ya amintar da shi fi zalikal am, a wannan shekara aminci ya same shi a wannan shekara. Wa bushira, ya ce kuma albushir ne ajilatun mugaggauciya, binal bugiyati, da samun abun buri, wal maram, da abun buri ne. Farahimallahu ra'an, ya ce Allah ya ji kan mutumin da ittakhadha layali shahr maulidihi almubarakata ayadan, wanda ya riki dararen watan haihuwar manzo Allah, ya riƙe su darare ne na idi. Me ake yi a idi? A sa sabuwar riga, a ci abinci, ai sadaka, ai murna. To a ce watan in ya shigo, in kana da iko kullun sa sabuwar riga saboda annabi. Kullun ai ta ado, baka da shi sa naka mai kyau mai ado, Allah ya ga zuciyarka, kai ta farin ciki da annabi, kai ta sadaka. In baka da iko, in kullun naira 1 50 ce zaka iya bayarwa, ba yadda ita saboda annabi. Allah ya gani. Wannan shine sadake sadaken ka riƙe ranar idi, bare kuma ran maulidin ta zo, kai farin ciki da wannan ranar, ka ci da abin da zaka iya ciyarwa, kai duk abin da zaka yi na wannan nuna wannan farin ciki a wajen maulidi, kamar yadda Ibn Jazari ya faɗa, wallahi sakamakon ka sai an jira, saboda domin duk wanda ya kula da sha'anin manzo Allah, to Allah zai kula da shi. Wanda duk ya nuna girmama ga manzo Allah, Allah zai girmama shi. Sun faɗa ma suna cewa saboda me Allah, Annabi Ibrahim tsakanin annaba, manzo Allah ulul azmi minar rusuli, manzo Allah ne daman ja gaba a duk halitta gaba ɗaya. A ulul azmin nan sai na Annabi Ibrahim shine ja gaba daga manzo Allah sai shi a annabawa, ya fi dukkan annabawa. Suka ce wai ta ina sai na Annabi Ibrahim ya fi ya zarce Annabi Musa? Annabi Musa gashi abokin zancen Allah ne, kalimullahi ne, gashi Allah ya masa wani abu. Wasu na gano kamar wannan darajar ta zance, yayi zance da Allah gaba da gaba, ya zama shine daga manzala ulul azmi ya zama ya fi gaba. Suka ce Annabi Ibrahim ne gaba. Saboda me suka ce? Saboda abu guda biyu. Na farko, daman manzala a zuriyarsa zai fita sallallahu alaihi wasallam, domin Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Isma'il. Annabi Isma'il kakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka ce saboda Annabi Ibrahim tun da ya zo ba abin da yake zuciyarsa sai manzo Allah da girmama shi. Duk kisa Isra'i ma, annabi manzala da ya zo ya tafi Isra'i, ai kaga sama ta shida yake wuce Annabi Musa, ya wuce sama ta bakwai, Annabi Ibrahim yana sama ta bakwai, domin daga Annabi Ibrahim ba wani wanda ya haɗu da shi daga sama ta bakwai ya tafi kuma sai mala'iku. To amma kaga saboda cikin ladabi na Annabi Ibrahim ga girmama manzo Allah, manzo Allah ta kansa ya zo ya wuce duk koma nan da Annabi Musa yake cewa koma wajen Allah ya rage ma sallah ka dawo, duk da Annabi Ibrahim yake wuce. Idan manzo Allah ya zo ya wuce Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim sai dai sun da kansa kawai ya wuce, shi bai ce ma kala ba, abin da ya san duk daidai ne. Annabi Musa ku shigo ya nemo mana wannan tahfifin, Allah ya saka masa da alheri, mun samu tahfifi. Amma wannan magana da ya dinga yi, to Annabi Ibrahim shi ladabi ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In kaga ka samu wani abu, to manzo Allah ne wani abu a wajenka. In kaga ka zama wani abu a wajen Allah, to girman annabi ne yafi komai girma a wurinka, shi yasa ka zama a wajen Allah yadda ka zama. Wallahu ta'ala alam. Ina ganin mun samu kamar awa ɗaya ta kusa, za mu shiga kuma kissar shayar da manzo Allah. Ga ina ce qalat Halimatu qadimtu Makkata, ko wannan kissar tana da tsawo kuma aka shiga bai kamata a yanke ta ba. Za a shiga kuma raba'i shayar da shi. Dama ya faɗa wannan makasarin yayi shi ne a wato nuna rigayar annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tsarkin nasabarsa da ayoyin da suka bayyana a haihuwarsa da kuma ayoyin da suka bayyana da cikinsa da kuma haihuwar tasa da shayar da shi. To yanzu kaga mun yi magana haihuwar tasa, ya dan taba mana ta magana akan maulidi. To yanzu sai shayar da shi, da an shiga kuma shayar da shi, daga nan kuma za a tafi rainansa da duk abubuwan da suka afku. Allah ya ƙara mana san manzo Allah, farin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara dulmiyar da zuciyar mu a cikin san manzo Allah, ya ƙara ba mu ikon yin hidima ga janibin manzo Allah. Yanzu ba ana watan da haka manzo Allah, wannan watan shine watan nunawa nabi cewar kai nasa ne, kai munna da shi, kai kuma yi wa al'ummarsa abin da zai amfanar da su. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.